Sakina, babi na 18. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ce eh, suka bar tebur. Madam ta kwaso masa jakarsa da hularsa. Malami ya goya, ta sa jakar suka fito ta yi musu rakiya zuwa mota. Sai da suka fita, ta dawo cikin gida. Kai tsaye wajen mama ta nufa. Tana zaune bakin gado ta kumbura suntum, idanuwanta sun kaɗa jajir, ta ƙare mata kallo. Sannan ta zauna gefenta. Wai mama, me yake damun ki ne? Ko mun yi miki laifi ne? Ta kaɗa kai. To mai zai sa ki tashi hankalinki haka? Wajen Umma nake son in je. Ai ba hana ki aka yi ba, tunda ya ce ki bari ƙarshen wata ku tafi. Sai ki yi haƙuri zuwa time ɗin. Ta yi shiru bata ce komai ba. Ta rungumo kafaɗarta. Wannan abu na bani mamaki. Kamar yau kika fara zuwa garin nan? Da bakinki fa kika ce kin fasa ƙara kwanakin da zaki yi. Balle a ce matsa miki aka yi. Ta ce sai da na zo kuma na ji ba na son zama. To ki yi haƙuri, tunda yayanki ya ce ba za ki motar haya ba. Shi kenan. Yauwa autan Umma, ni bari in je in yi wanka, in ɗan kwanta kafin rana ta yi. Ta ce to. Antin ta bar ɗakin ta koma nata. Ta aiwatar da duk abin da take son yi. Daga nan ta bi lafiyar gado. Bata jima ba, ta sunkuci jakar hannu, ta rataya ta yafa mayafi, ta ɗebo takalma ta riƙe a hannu, ta saɗaɗo ta sauko ƙasa. Shigarta falon ke da wuya, wayar Al'amin ta shigo falon. Gabanta ya yanke ya faɗi, ta tsaya cak, tana zare idanuwa. Tsoronta Allah, tsoronta kar ƙarar wayar ta tashi Anty Amina. Saboda haka, ta yi azama ta nufi wajen wayar, ta ɗaga kan ta aje gefe. Ba tare da ta yi magana ba, balle ta san waye a kan layi. Ta ɗan ƙara tsayawa jim, shiru, ba ta jin wani motsi. Ta yi hamdala ga Allah, ta aje takalminta ta zura ta yi waje abinta. Babu fargabar komai, ta doshi gate, har tana gaida masu gadi. Suka amsa tare da faɗin, a dawo lafiya. Ta ce amin. Ta yi waje cikin sauri, ta bar sashen unguwar, ta fito a sarari, a inda ta samu abin hawan da zai kai ta tasha. Ta yi muguwar sa'a, fasinja ɗaya ake jira motar ta tashi zuwa Minna, inda daga can za ta samu motar Fandogari. 12n rana, Anty Amina ta farka barcinta, ta sauko falon ƙasa. Tun daga nan ta fara ganin abin da bata saba ba. Kayan abinci na aje bisa tebur yadda ta bar su. Mama bata kwashe ta gyara wurin ba. Cikin ranta take faɗin, lallai yau mama tsiya take ji. Haushi ya ishe ta. Ta nemi kujera tsakar falo ta zauna ta shiga ƙwala mata kira. Shiru bata amsa ba. Mamaki ya ishe ta, ta yunƙura za ta tashi. Idanuwanta suka sauka bisa waya. Ah, wani sabon iya shegen kuma? Ta nufi kan wayar, ta ɗauka ta mayar yadda take. Tana jan tsaki. Ta hawo saman ta faɗa ɗakin mama cikin zafinta. Ganin babu kowa a ɗakin ya sa ta yi turus. Cikin sanyin murya take kiranta. Mama, ko kina toilet ne? Shiru. Wai malam ya ci shirwa. Ta buɗe bayin ba ta ciki. Hankalinta ya tashi. Ta sauka da sauri tana kiran mama har waje. Ɗaya daga cikin masu gadin yake gaya mata ai ta jima da fita. Al'amarin ya ɗaure mata kai. Ta dawo falo. Tana mamakin mama. Ƙarar waya ya dawo mata da hankalinta. Ta tashi ta je ta ɗauka. Hello? Muryar Anty Rabi ta amsa. Hello Anty Amina, Rabi ce. Ta ce na gane ai, ya yara? Lafiya lau wallahi. Wai me ya samu wayar ku ne? Al'amin ya kira ni, wai tun safe yake neman layin, amma yana engaged. Ta ce uhum, ke dai bari. Ina nan ina ganin abin mamaki. Ta ce mama ce ɗazun da safe ta ce wa yayanta ita gida za ta koma. Ya ce ta bari ƙarshen wata ya kai ta. Ni ma na rarrashe ta har fa ta amince. Wai kuma na tashi barci yanzu. Ba ta ba dalilinta cikin gidan nan. Sannan ina zaton ita ta cire mana kan waya ta aje gefe. Cikin al'ajabi ta ce, to saboda me? Oho, kuma ba a yi mata komai ba? Wa zai yi mata Rabi? Ko da ma an yi mata, ai bai kamata ta yi hakan ba. Ta ce gaskiya ne. A to, ita da yayanta ne. Ni babu ruwana. Ta ce amma ai mama ba ta da wannan halin. Me yasa za ta fara shi yanzu? Wallahi baki ji ba, duk Al'amin ya damu. Na ce masa ya bari zan yi.
Trying in ji. Ta ce wataƙila don ta ga kowa na rawar jiki ne da ita, shi ya sa take son ta lalace. Za ta kuwa yi wa kanta sakiyar da ba ruwa idan ta bari yaron nan ya kubce mata. Anty Rabi ta numfasa ta ce, yanzu menene abin yi? Ta ce yayan nata zan kira yanzu in gaya masa ta gudu. Allah ya sawwaƙe. To amin. Ta aje waya, sannan ta sake ɗauka ta lallatsa lambobin mai gidan na ofis ɗinsa. Jimawa kaɗan ya ɗauka, ta zayyane masa kaf abin da ke faruwa. Nan take haushi ya rufe shi, ya miƙe cikin fushi ya fito daga ofis. Ya faɗa mota, bai zame ko'ina ba sai tasha. Jami'an Union ya samu ya bayyana musu kamanninta. Nan take suka ba shi tabbacin ta zo tashar, ta shiga motar zuwa Minna tun safe. Ran maza ya ƙara ɓaci ƙwarai. Ya faɗa motarsa yana tambayar kansa. Dama Mama ta iya irin iskancin nan? Lallai za su gauraya. Za ta yaba wa aya zaƙinta. Ƙarfe 3:30 mota ta aje ta bakin titi. Ta fito ta gangaro saitin shagon Ɗanliti. Sai dai shagon a rufe yake, babu kowa wajen. Ta tsaya tana kallon ƙofar shagon kafin ta wuce. Tana tafe tana waige ko za ta ga Ɗanliti ya dawo, amma har ta daina hango shagon, babu alaman kowa. Ta ci gaba da tafiya ranta ɓace na rashin ganin Ɗanliti. Zuciyarta cike da tambayoyi, tana hasashen menene musabbabin rashin zuwan Ɗanliti shago. Tun daga ƙofar gida yara ke ƙwala ihu, "Mama oyoyo!" Shi ya sa Umma ta fito har ƙofar sashen ɗauke da mamaki bisa fuskarta. Suna haɗa ido ta ce, ke kuma daga ina haka? Ta kwaso da sauri ta rungume ta. Umma na. Ta yi sauri ta ɗago ta, ta zura mata ido. Me ya faru ne? Me kuwa Umma? Na dawo ne kawai. Ta wuce, uwar ta biyo bayanta. Ba ta yarda da ita ba. Cikin falo yara sun rufe ta ta ce, ku yi haƙuri, ban siyo muku komai ba. Ga kuɗi nan ku je ku siyo biskit. Ta ɗauko ₦50 ta ba su, duk suka watse da murna. Har yanzu Umma kallonta take yi. Ta yi ɗan murmushi ta ce, sai kallona kike yi Umma? Ta ce, dole in kalle ki. Kin shigo kamar an koro ki? Ni ba wanda ya koro ni. Ke nake ta mafarki Umma. Na ce gaskiya ni zan dawo. To ina jakar kayanki? Tana can. Kamar yaya? Yaya ne ya ce ba zan taho ba. Ni kuma na sulalo na gudo. Ta ɗauki salati ta sauke. Kika yi me? Kanki lafiya kuwa? Mama ki gaya min gaskiya, da wa kuka yi faɗa? Ta ce, Umma ni ina faɗa ne? Da wa zan yi kuwa? Umma ki yarda da ni, wurinki na zo. Ba zan taɓa yarda da ke ba mama har sai yayanki ya zo na ji ta bakinsa. Kuma wallahi na ji akasin abin da kika faɗa sai na ɓata miki rai. Kin ji na gaya miki. Na yarda. Shi kenan. Ina Abba na? Ya tafi Kedi. Ta yi ‘yar dariya. Allah sarki. Ina ango da amarya? Yau kwanansu 3 da komawa. Ki je ki zubo abinci ko sai kin yi sallah? Ta ce bari in fara cin abincin, yunwa nake ji. Ta tashi ta shiga ta zubo abincin ta ɗauko ruwa ta dawo falon ta zauna. Bata wani ci sosai ba, saboda cikinta ya cushe da yunwa, don ko karin safe bata yi ba. Bayan ta gama ta yi sallolinta ta yi wanka. Cikin kayayyakinta da ke gida ta ɗauko ta sa. Ta fito ta ce za ta shiga sashen ta gaishe su. Daga nan za ta wajen Baraka. Umma ta ce daga zuwanki ba inda za ki je. Sai yayanki ya zo na ji dalilin dawowarki gida. Ta yamutsa fuska ta ce kai Umma, Baraka kamar wata bare. Kuma wallahi dama da zan tafi ba mu yi sallama ba na wuce. Haƙuri zan je na bata. Ta ce ta zo neman ki, amma kin bi 'yan Abuja. Amma ba inda za ki je, kin ji na gaya miki. Ta ɓata rai sosai, ta jefar da gyale bisa kujera ta koma ɗakinta. Umma ta ce in kin so ki yi bindiga, ba fushi ba. Ta shige nata ɗakin. Jimawa kaɗan Mama ta fito cikin sanda ta leƙa falon. Daga nan tana jiyo sautin Umma tana karatun Alƙur'ani. Ta yo sanda, takalminta a hannu, ta ɗauki gyalen ta yi waje. Bata shiga sashen ba, kai tsaye waje ta yi. Sauri take kar wani ya ganta. Yaran na ta karatu. Ta gaida malam ta fice. Ga ta nan ga ta nan har ƙofar shagon Ɗanliti.
Farin ciki ya lulluɓe ta da ta hango shi a buɗe. Sai dai kash, tana isowa ta iske Ayuba ne a ciki. Ta yi masa sallama. Cike da mamaki yake kallon ta har ya kasa amsawa. Gaba ɗaya tsigar jikinta ya tashi, ya zura mata idanu kafin ya ce, "Sannu ko? Me za a baki?" Ta ce, "Ba komai. Don Allah ko Ɗan Liti na nan?" Ya ƙara matsowa ido waje ya ce, "A'a, baya nan." Ta yi ɗan shiru jim kafin ta ce, "Ya yi nisa ne?" "Eh to, Kano ya tafi siyo kaya, amma wataƙila zuwa anjima ko gobe ya dawo." Ta numfasa cikin rashin jin daɗi ta ce, "Shikenan, na gode. Zan dawo zuwa gobe." Ya yi ɗan murmushi ya ce, "Allah ya kai mu." Ta wuce ta koma gida. Ayuba bai gasgata wa idanuwansa ba, sai da ya fito ya bi bayanta da kallo, ya ɗora hannu bisa kai ya ce, "Na shiga uku. Amma ɗan Liti an yi mugun ɗan iska." Bai koma cikin shagon ba, bisa benci ya zauna yana jimami. Mama kuwa tana tafe har tuntuɓe ta yi, saboda takaicin rashin ganin Ɗan Liti. Ta shige gida, can sashen kawunnanta. Hajiya Gaji ta ce, "A'a, saukar yaushe?" Ta ce, "Ɗazu na zo." "Lafiya dai ko?" Ta ce, "Ƙalau." "To, ya mutan Abuja?" "Suna lafiya. Ina su Ɗanlami, ko sun samu makarantar?" Ta ce, "Ai kuwa makaranta ta samu, shekaran jiya ya tafi, ana can Sokoto." "Allah ya taimaka." "Amin." Umma ta yi sallama sashen, suka amsa. Ta dubi Mama ta ce, "Abbanki ya dawo yana kira." Ta miƙe tana faɗin, "To." Hajiya ta ce, "Ashe autan Umma an dawo." Ta ce, "Eh, wai hankalinta ne ya dawo gida." Suka yi ‘yar dariya. Hajiya Gaji ta ce, "Ah, shagwaɓa, sai da auren ya zo ake jin kewar gida? Kina wasa ne yarinya." Suka fice suna dariya. Abban yana falo a zaune, ta shigo da fara'arta. "Allah ya taimaki mai martaba." Ya ce, "Zo nan." Ta matso jiki babu ƙwari ta zauna a ƙasa gefensa. "Mama, me ya faru kika baro Abuja? Ko jakar kayanki baki ɗauko ba?" Ta yi ƙasa da kai ta ce, "Allah Abba, babu abin da ya faru. Cewa na yi zan dawo wajen Umma, shi ne Yaya ya hana, ni kuma na gudo." Ya zura mata ido ya ce, "Me ya same ki? Kina ma gani kamar ba laifi kika aikata ba. Haka kawai ki kamo hanya ki taho ke kaɗai, ba tare da sanin kowa ba? Idan wani abu ya faru da ke, ya kike so mutane su yi? Wannan rashin hankali ne. Irin wannan ban taɓa sanin ki da shi ba. Ina fatan kuma daga shi ba za ki sake ba. Ina fatan kin ji da kyau." Ta ƙara ƙasa da idonta ta ce, "Yi haƙuri Abba, insha Allah ba zan sake ba." Ya numfasa ya ce, "Yanzu saboda Allah, kin san a wane hali suke, za ki gamu da yayanki ai." Ƙala ba zan ce masa ba, ya yi miki duk abin da ya yi niyya. Umma ta ce, "Ni fa abin ɗaure min kai yake yi, wai Mama ta gudo." Ta faɗa tana zuba mata harara. Abba ya ce, "Tun da dai Allah ya sa ta iso lafiya, mun gode masa. Sauran magana kuma sai yayanki ya zo." Idanuwanta suka tararo da ƙwalla. Tana duban Abba ta ce, "Allah Abba, ba da gangan na yi ba. Kullum mafarkin gida nake yi, shi ne na ce ni dai zan dawo in gan ku." Ya ce, "To kin gan mu ko? Shi kenan." Ta ce, "Ka gaya wa Yaya, idan ya zo kar ya ce zai buge ni." Umma ta karɓe. "Ai ko shi bai ce ba, ni zan sa shi. Kuma tunda abin naki ya zama tsiya, a nan ɗin za ki ta zama, na ga inda za ki samu ki ɗauki wayar. Ƙaryar tsiya kike yi." Ta turo baki ta yi shiru. Abba kuwa ‘yar dariya ya yi ya ce, "Da ma kin yi shiru da bakinki. Da kanta za ki ji tana neman hanyar komawa. Ba kuma za tan ba. Yauwa, ki ma sani." Ta shiga murza ido, ko alamar ɓacin rai ba ta ji ba. Ta yi shiru tana sauraron suna zazzaga mata tsiya. Ita ba ma wannan ce matsalarta ba. Kusan ma da za a ce ba za ta koma ɗin ba, ita a daɗinta. Damuwarta ɗaya, ta yi tozali da Ɗan Liti, ko hankalinta ya kwanta. Domin ko a daren yau ma, ta kuma yin mafarkinsa irin na jiya. Ya kira ta amsa kiransa har ta je gunsa. Da wannan azalzalar son ganin Ɗan Litin ta wayi gari. Allah Allah take yi Abba ya bar gidan, ta sulale ta je ta dubo ya dawo kafin lokacin fitarsa.
Har ta yi wanka ta caɓa ado. To masu sauraro, bari mu.